Alright guys, kamar yadda kuke gani, wannan shine trade da muka ɗauka a last video da muka yi. Mun yi magana akan wannan trade. So idan kana so ka dinga samun trade kamar haka, mun gani kamar haka yadda kuke gani, kana approaching TP. First mun hitting TP1, right? Muna ganin mun yi hitting TP1 kamar yadda na gaya muku, nan shine zai zama TP1 namu. Last video da muka gani, so mun gani cewa mai mun yi hitting TP1 namu. So idan kana so ka dinga samun trade kamar haka, ba abu ne mai wahala ba ne. Trading ba abu ne mai wahala ba muddin ka samu wanda ya saka a hanya mai kyau, sannan kuma kai ma kana kan research, ka yi building strategy wanda at least winning rate nashi is very high, sannan kuma rule based strategy. Now, kamar yadda kuke gani, a last video da muka yi, na ce muku za mu yi shorting wannan trade din and TP1 namu za mu yi targeting wannan wurin, sannan TP2 za mu yi targeting 1 hour order block. So idan baka kalli bidiyon baya ba, ka je ka kalla saboda ka san yadda aka yi muka samu wannan trade din. Now, but ga mutanen da ba su sani ba, wannan simple strategy ko wannan trade da muka yi a nan a 15 minutes, bari mu je kan 1 hour. Zan goge komai a nan saboda in kara breakdown nashi ɗaya bayan ɗaya, saboda mutanen da ba su gane me ya faru a nan ba su kara ganewa. Wanda ina mai tabbatar maka da cewa idan har za ka biye wannan principle ɗina kuma da kuma yanayin da nake taking trade ɗina, ni zan yi assuring ɗinka cewa trading wannan ɗinka, yanda kake trading zai canja, right? So bari mu je yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, nan 15 minutes ne. Bari mu fara ta ya aka yi muka yi mai muka wannan bidiyon nan bare zama mai tsawo sosai ba. Ga wanda suke so su gane asalin me ne ya faru, za su iya zuwa video na baya su je su duba. Amma dan in gaya mutane cewa eh, wannan strategy din kamar kowane strategy yana amfani muddin ka yi building din shi akan principles. So let's go. Zan zo 1 hour yanzu, zan goge komai da komai, right? Zan goge komai da komai. To now muna kan 1 hour. Na farko, abin da ya kamata mu sani a nan shine mun ce muna targeting wannan wurin. Already muna neman price ya zo wannan order block na nan, right? Muna da wannan order block wanda muna targeting price zai zo. Let me just make it, bari in making ɗin shi clear. Muna da wannan 1 hour order block wanda price muna targeting price zai zo cikin wannan 1 hour order block ɗin, right? So but then sai muka ga wani abu yana faruwa a nan. Now wannan pullback da yake yi, idan mun lura wannan pullback da yake yi, mun sani cewa idan mun sauka lower time frame, shi ma trend ne on its own, zai zama kamar downtrend. Wannan pullback da muka gani yana approaching wannan order block ɗin, right? So muka ce to bari mu gwada counter trading, bari mu gwada counter trading, even though na ce beginners bana ba su shawaran su counter trade muddin baka gane yanayin kasuwa ba. But in ka gane yadda kasuwa yake tafiya, za ka iya yin counter trade as a beginner. So sai na ce bari mu yi counter trade. Sai na ga opportunity a nan wannan wurin. Na san akwai, in na zo in na sauka 1 hour, na san zan samu wani abu a nan wannan wurin, right? In na sauka 1 hour, right? In na sauka 15 minutes, sorry. So sai na sauka 15 minutes saboda ina so in nema trend na kan 15 minutes din, right? So sai muka sauka 15 minutes. So mun gani cewa daga 15 minutes mun sauka mai, daga 1 hour mun sauka 15 minutes. Na a lokacin da muka yi video, price ma bai fara wannan pushing din ba. So sai muka yi mai identifying wannan order block namu. Mun yi identifying wannan order block namu akan wannan 15 minutes din, right? So duk inda muka ga order block, dama next abin da zamu nema, zamu nema mai break of structure. So ina ne recent break of structure da market ta yi causing? By mere looking, kana dubawa zaka ga wannan, gashi nan a nan. Wannan shine recent break of structure da price ya yi causing kafin daga wancan order block ɗin. So mun yi indicating break of structure mu, right? So the next thing abin da zamu nema a nan shine ina ne market ɗin ta bar mana fair value gap. Yes, ga fair value gap a nan. Muna da wannan fair value gap, kowa yana ganin a nan fair value gap clear. So these are the confluence wanda ya kamata mu same su a me, akan setup ɗinmu kafin mu yi taking trade. So the next thing abin da zamu nema, zamu nema inducement ko liquidity. So mun samu inducement a nan, mun samu inducement a nan. Market ta bar mana inducement a nan, right? Market ta bar mana inducement a nan, right?
Muna gani a nan. So mun gani abun step by step ne. Now with this, sai muka san cewa okay, and then kuma initial trend din a wannan 15 minutes din muna kan me? Muna down trend. A 15 minutes muna down trend, amma mun san initial a mene suna abu, a higher time frame din mu mun sani cewa muna up trend, but a 15 minutes muna down trend, saboda market tana so ta yi approaching me? Wannan 1 hour order block din mu. So muna so mu yi taking advantage, don maybe bare yi mu jira, muna kan jira har ta zo ba. So wayansu ba za su iya jira ba. Muka ce bari mu yi me? Bari mu yi counter trade. So that's why muka yi wayannan abubuwan gaba ɗaya. So now another thing, sai muka ce me? Bari mu yi adjusting order block ɗinmu. Mun yi placing short position namu, sorry, sai muka yi placing short position namu tunda mun samu wayannan abubuwan akan mai order block namu, right? Mun ce za mu yi targeting ina? Na farko za mu yi targeting wannan order block TP2 namu kenan, TP2 namu. TP1 namu zai zama mai wannan farkon swing low na nan, wannan low na nan shine TP1 namu. So shine zai zama mai take profit na farkon mu, right? So mun gani, let's adjust this one. Mun yi adjusting. Now as you can see clearly, market ta zo ta yi mai, ta yi hitting TP1 namu, right? Muna gani market ta zo ta yi hitting TP1, yanzu tana approaching na mai TP2 namu, right? So yanzu za mu jira market ta je cikin wannan 1 hour order block ɗinmu. Idan market ta yi respecting 1 hour order block ɗinmu a Euro USD, sai mu nemi change of character, mu samu mu fara neman long position. But for now, already trade da muka ɗauka a 15 minutes, kuna gani, is in profit. Mun riga mun yi hitting TP1. So that's it from this video. Kamar yadda na faɗa muku, kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking. Sannan kuma ga mutanen da suke neman a private mentorship, muna nan, za ku iya reaching out, za ku iya mana magana, za mu provide muku a private mentorship. And idan baka da kuɗin mentorship kuma, ka ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin. Kar ku manta ku yi subscribing, sannan.